Alhadithul 20, hadisi na 20, an Abi Mas'udin, an karbo daga dan Mas'ud, Uqbatu bin Amr, Uqbatu dan Amr wal Ansari, mutumin Madina, albadari, wanda ya halarci yaƙin Badar, radiyallahu anhu, ya dala tabbata gare shi, ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah jira da mace Allah tabbata gare shi ya ce, inna mimma adraka nasu, cewa abin da mutane suka riska, min kalamin nubuwatil ula, na daga zantuttuka annabawan farko, idza lam tastahi, idan baka jin kunya, fasna ma shi ta, ka aikata abin da ka so. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Mufradatul hadis, ɗaiɗaikun kalmomin hadisi. Annubuwatul ula ai al'anbiya usabiqun, ai annabawan da suka rigaya. Lam tastahi, lam tahtashi, idan mutum bai jin kunya. Sharhul hadith, bayani akan wannan hadisin. Uqbatu bin Amru, Uqbatu na Amru min al-Ansari, daga mutanen Madina, ay min allazina nasarun nabiyil karim, su ne wanda suka taimaki annabi mai girma. Wa ma'anar badari, abin da ake cewa sahabi, in ka jan cewa sahabi al-badri, ai mimman shahidu gazwatul Badr al-kubra, ai wanda ya zama present, wanda ya halarci yaƙin Badar. Wa rasulul Hakim, manzamu mai hikima, ya bayyana lana, yana mana bayani, annal anbiya Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa annabawan Allah mai girma ɗaukaka, kanar da'awatuhum wahida, kiransu zuwa ga Allah iri ɗaya ne, taltaqi kullaha ma tauhidillahi wa ibadati, wanda suke sanya ta dukkansa a zuwa a kadaita Allah da abauta masa. Kama tad'un nasa jami'an, kamar yadda suke kiran Allah gaba ɗaya, ila tamassuki bi akhlaqil fadila, zuwa ayi ruku da ɗabi'u masu girma masu kyau. Wa annal mu'min, cewa mumini, yambagi, ya kamata, an ya tahalli bi sifatil haya'i, da ya halattu da siffar kunyantaka, fa yuraqibu bihi, sai kusan, fa yuraqibu rabbahu, sai ya kusanci ubangijinsa, wa yaksha iqabahu, kuma ya ji tsoron azabarsa. Wal haya'u fil islam, kunya a cikin musulunci, laysa amaran jadidan, ba al'amari ba ne sabo. Fa jami'ul anbiya'i hasu alaihi, duka annabawa sun kwadaitar akan haka. Wa jami'u shara'i tazayyana bi, dukkan shari'o'i sun kawatu akan haka. Min ladun Adama alaihi salam, tun daga Annabi Adamu, tsira da aminci Allah ya sabbata a gare shi, ila nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zuwa annabin mu annabi Muhammad, tsira da aminci Allah ya sabbata a gare shi, khatamul anbiya, cikamakon annabawa, wal mursalin, da manzanni. Wajmalu ma'anar hadis, ma'anar wannan hadisin a gaba ɗaya, anna man lam yakhsha rabbahu, cewa wanda bai jin tsoron ubangijinsa, wa lam yar'a haqqa ghayrihi, baya tsantseni akan haƙƙin waninsa, faqad tajarra'a min al-haya'i, haƙiƙa yana ƙoƙari a cikin rashin kunya, wa fa'ala min al-qaba'i, kuma yana aiki daga cikin munanan ayyuka, ma tashtahi nafsuhu, wanda bai jin kunyarsa, al'ammaratu bisu, da suke umarni zuwa ga aikata mummuna. Mutadiyan bi hada, wanda yake dawa daga wannan, ala hurmatid dini, akan haramcin addini. Wa yaqtalifu al-khajl an al-hayat, an yi saɓani akan haƙuri game da kunya. Fal khajl yaqau min al-mu'min wal fasiq, shi haƙuri, shiru, kajil, shiru, yaqau min al-mu'min wal fasiq, yana wanzuwa ne ga mumini da fasik. Fa huwa ihmiraran fil waji, shi yana tsanantuwa ne ga fuska, yansha'u min fi'li shay'in, da mutum yake aikatawa wurin rayuwa a wani abu, ilamu alaihi fa'iluhu, wanda mai aikata shi yake kusantarsa. Amma haya, amma kunya, fa huwa fadilatun, ita falala ce, ya tahalli biha, da suke halattuwa da ita, man yakhafu Allahu min Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Ad-durusul mustafadatu min al-hadis, darussan da an fa'idanci da shi daga cikin wannan hadisin. Al-awwal, na farko, al-haya'u, kunya, khuluqul muslimul haq, ita ce ɗabi'ar musulmi na gaskiya. Athani, na biyu, jami'ul fada'il, dukkan falaloli, nabi'atu min al-haya, suna bubbugowa ne daga kunya.
Al-thalis, na uku, al-mujarridu min al-haya'i, wanda bejin tsoron rashin kunya, rafiqul li shaytan, shi aboki ne daga shaytan. Al-rabi, na huɗu, Allahu yuraqibuna, Allah yana kusantar da mu, fayan bagil haya'u minu, ya kamata mu rinka jin kunyarsa. Al-khamis, na biyar, la khayra fi man khala'a rida al-haya'i, babu alkhairi ga wanda zai iya cire tufarsa, tufafin kunyarsa, ma'ana shi da yana da kunya sai dawo bai da kunya, sai aka ce la khaira fi hayati, ba alkhairi a cikin rayuwarsa. On the authority of Abu Mas'ud Uqba bin Amr al-Ansari al-Badri, may Allah be pleased with him, who said, the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Verily, from what was learned by the people from the speech of earliest prophecy is, if you feel no shame, then do as you wish." Al-Bukhari.